Ɓaci kuma ta shiga fushi tun bayan da ta ga Umar Hashim tare da Nana. Suna zance, sannan kuma suna farin ciki, suna dariya da juna. Kuma sannan Karima ta san cewa akwai takun saƙa tsakaninta da Nana. Kuma sannan Karima tana da yaƙini cewa Nana tana matuƙar son Umar Hashim. Wannan ne yasa Karima da ta ga Umar Hashim tare da Nana suna farin ciki suna dariya, sai ta ji wani abu a ranta da tunanin cewa Umar Hashim fa ya juya akala ne ya koma ga Nana. Tab, ana wata ga wata. Na tabbata yanzu a zuciyar Karima ta sa Umar Hashim a cikin wani layi na daban. Ma'ana yanzu tana wa Umar Hashim kallon mayaudari, domin shi da kansa ya furta mata cewa yana son ta kuma zai aure ta. Sannan daga baya kuma sai ta ji labari cewa Alhaji Matawalle ya ba shi auren Hajiya Nafisa. To yanzu kuma kwatsam sai ta ga Umar Hashim tare da Nana suna zance inda suke dariya da juna. Inda abin ya ɓata mata rai, sai ta gayyato MD, sannan kuma ta yadda cewa ta amince da ƙudurin MD, inda ta bayyana masa cewa tana neman alfarma guda ɗaya. Alfarmar kuma ita ce kawai su fito su nuna alamun kamar suna soyayya da juna, suna dariya, suna farin ciki. Wato saboda Umar Hashim ya ji wani abu a ransa, kamar yadda ita ma ta ji wani abu sannan ta gan shi tare da Nana suna zance kuma suna dariya da juna, inda suke farin ciki kamar masoya. Tab, lalle da akwai cakwakiya. Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata a wannan tasha mai albarka mun kawo muku cewa tabbas Karima tana da barar da garinta, inda muka ce Karima ta kasance za ta aikata wani abu ne wanda zai sa Umar Hashim ya daina santa kuma ya dawo ya auri Nana. Inda muka bayyana muku cewa a fa ƙarshen wannan shiri Umar Hashim fa zai auri Nana ne ba Karima ba, sannan kuma ba zai auri Hajiya Nafisa ba. Dukkaninsu wa'annan 'yan mata guda biyu, wato Karima da Hajiya Nafisa, Umar Hashim ba zai taɓa auren su ba. A ƙarshen wannan shiri Umar Hashim zai auri Nana ne, duba da yanda Nana take son shi tsakani da Allah. Ta yanda muka fahimci haka shine Nana ta yi ƙoƙari ta fahimtar da Baɗe Yaji cewa Umar Hashim fa bai laifi ba, sannan kuma ta wanke shi tas da soso da sabulu a gurin Baɗe Yaji, yayin da Baɗe Yaji ya yarda da ita kuma shi ma ya zo ya yi ƙoƙarin wanke Umar Hashim a gurin sauran ma'aikata, amma sai dai kashi abin ya ci tira. Wannan shine dalilin da ya sa muka bayyana muku cewa Umar Hashim fa zai auri Nana ne ba Karima ba, sannan kuma ba Hajiya Nafisa ba. Tab, lalle a shirin Izzar So kashi na 52 lalle akwai cakwakiya. Kai ba ma cakwakiya ba, za mu iya kiranta da cakwalkwalin cakwakiya. Domin a kashi na 52 ne za mu ga inda Hajiya Nafisa ta ɗauko Hajara ta kawo ta ma'aikata. Shin wai Hajiya Nafisa ta haƙura ta zub da makamanta ne? Ta karɓi Hajara a matsayin ƙanwata hannu bibbi ne ko kuma shin yaya? Domin a kashi na 51 mun ga inda Hajiya Sara ta wanke tukunyarta a gurin Matawalle. Tana ƙoƙarin nuna Matawalle cewa ita fa mutum ne kirki ce, sannan kuma tana bala'in son Hajara, domin ta fahimci cewa Alhaji Matawalle yana son Hajara sosai. Wannan ne dalilin da yasa Hajiya Sara ta umarci Hajiya Nafisa da ta tafi da Hajara babban ma'aikata, domin tana so Matawalle ya ƙara ganin mutuncinta. Ita kuma Hajiya Nafisa ba ta da wani zaɓi wanda ya wuce ta ɗauki Hajara ta sa a motarta, sannan ta tuƙa ta kuma ta kai ta babbar ma'aikata. Hakan ne kuma ta faru, inda Hajiya Nafisa ta ɗauki Hajara ta sa a motarta, har ma sai da Hajara ta shiga baya. Sai Hajiya Nafisa ta fito ta ce ta koma gaba. Ita ma dai Hajiya Nafisa tana so ta nuna wa Matawalle cewa tana bala'in son ƙanwarta wato Hajara, domin sun fahimci cewa Alhaji Matawalle yana bala'in santa. Saboda haka ba su da wani zaɓi da ya wuce su nuna mata soyayya, musamman a gaban Alhaji Matawalle, domin suna so matsayinsu ya ƙaru a gurin Alhaji Matawalle. Tab, lalle akwai kallo ranar da Alhaji Matawalle zai gano makircin wa'annan matan guda biyu, wato Hajiya Sara mara kirki da kuma Hajiya Nafisa mai izza. Dukkanin wanda yake kallon shirin Izzar So yana so ya ga Hajiya Sara a cikin baƙin ciki da ƙunci. To hakan ne ya faru a kashi na 51 wannan muka kalla, inda muka ga yanda Hajiya Sara ta kasance a cikin ƙunci da baƙin ciki, yayin da ta kasance tana huhuro hanci tana gwala wannan manyan idanuwan nata masu ban tsoro. Menene ya janyo mata wannan ƙunci da baƙin ciki? Ba komai ba ne ya sa mata wannan ƙunci da baƙin ciki, sai dan ta tambaya an ce mata Alhaji Matawalle yana gurin baƙi. Daga nan ranta ya ɓaci, ta ringa huro hanci tana gwala manyan idanuwan nan nata masu kama da na aljanu. Ashe baƙin cikin nata ma bai ƙare ba, ta yi tsammani za ta ga Alhaji Matawalle ya fito shi kaɗai, sai dai kuma kashi ba shi kaɗai ya fito ba, sai ta ga ya fito tare da tsohuwar matarsa, mahaifiyar 'ya'yansa guda biyu, wato Hajara da babban ɗan Alhaji Matawalle wanda ya ɓata. Kun ba su fito haka ba, sun fito ne suna dariya, suna farin ciki da juna, suna nishaɗi sosai, kai ka ce mata da miji ne. To daga nan ne wani ƙahon baƙin ciki ya fito wa Hajiya Sara a wuya, inda ranta ya yi matuƙar ɓaci da ganin wannan abin baƙin ciki a gare ta, inda ya kasance mu kuma abin farin ciki ne a gare mu.
Tabbas in dai ana haka a jiru zuwa rafi, wata rana Alhaji Matawalle zai mai da tsohuwar matarsa Babar Hajara, sannan kuma mahaifiyar babban ɗansa wanda ya ɓata, wanda kuma zai bayyana nan ba daɗewa ba insha Allahu a cikin shirin Izzar So. Shin masu kallo, kuna ganin ko cewa MD zai iya auren Karima? Idan amsar ta kasance a'a, to menene makomar Karima a cikin shirin Izzar So? Domin Karima ta kasance ɗaya daga cikin masu gaskiya a cikin shirin Izzar So. To kuma shin mutumin da ya riƙe gaskiya, ya riƙe san Allah da Annabi, kuma zai taɓe? Gaskiya idan muka duba wannan al'amarin, za mu iya cewa ba a wa Karima adalci ba a cikin wannan shiri na Izzar So, domin Karima ta kasance mace mai gaskiya, mai son Allah da Annabi, wacce ta kasance tana goyon bayan Umar Hashim a ko'ina. Sannan kuma Karima ta kasance tana jan tawaga ta masu gaskiya bayan Umar Hashim. Ni dai a matsayina na mai sharhi a wannan shiri na Izzar So, sannan kuma makallacin wannan shiri mai albarka, gaskiya idan Karima ta yi mummunan ƙarshe a shirin Izzar So, to gaskiya ba a yi mata adalci ba. Ni dai a nawa ra'ayin, idan ana so shirin Izzar So ya burge ni fiye da haka, ya auri mata biyu a lokaci ɗaya, wato Karima da Nana, yayin da nake so Karima da Nana su haɗa kansu su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Wakilinmu na wannan tasha mai albarka, wanda ya kasance ɗaya daga cikin jaruman shirin Izzar So, ma'ana ya kasance shi ma ana haska shi a shirin Izzar So, ya tuntuɓi Umar Hashim da wannan magana, inda Umar Hashim ya ce ba shi za a faɗawa ba, a je a faɗawa darakta, wato Nura Mustapha Waye. Amsar da darakta Nura Mustapha Waye ya bamu akan wannan batu ita ce: Darakta Nura Mustapha Waye ya bayyana wa wakilinmu cewa tabbas Karima ba za ta yi mummunan ƙarshe ba a wannan shiri mai albarka ba, saboda ta kasance mutunci mai son Allah da Annabi, sannan kuma ta kasance ɗaya daga cikin mutanen da suke son gaskiya kuma suna binta sau da ƙafa, sannan kuma ta kasance mace ce wacce take kama girmanta, ba ta hauragiya. Nura Mustapha Waye ya ƙara mana da cewa tabbas dukkan mutumin da yake da irin wannan halayya to ba zai taɓa taɓewa ba duniya da lahira. Inda Nura Mustapha Waye ya ci gaba da cewa Karima ba za ta kasance mai mummunan ƙarshe ba a shirin Izzar So, inda wakilin namu ya tambaye shi cewa to kenan Karima da Nana za su auri Umar Hashim ne a lokaci ɗaya? Sai darakta Nura Mustapha Waye ya ce wakilin namu, ku dai ci gaba da kallon wannan shiri, sannan kuma kai ka kasance a cikin wannan shiri, za ka ga me zai faru a ƙarshen wannan shiri mai albarka. Sannan kuma darakta ya bayyana wakilinmu cewa wannan shiri zai zama abin alfahari a ƙasar Hausa, musamman a ƙarshensa. Sannan darakta ya ci gaba da faɗa wakilin namu cewa bayan an kammala wannan shiri mai albarka, za a ci gaba da yin wani shiri na daban, wanda Nura Mustapha Waye ya bayyana cewa wannan shiri na daban zai kasance ya kusa ko ya kai ko ya fi wannan shiri na Izzar So kyau da ma'ana. Inda wakilin namu ya tambayi Nura Mustapha Waye cewa shin anya kuwa za a samu wani shiri wanda ya fi ko ya kai shirin Izzar So kyau da ma'ana? Inda Nura Mustapha Waye ya amsa masa da cewa shirin Izzar So tunani aka yi aka rubuta labarin, kuma sai ya kasance kamar gaske kuma ya kyau da ma'ana. To haka shi ma shirin da za a yi nan gaba bayan an gama Izzar So, tunani za a yi sannan kuma a rubuta labari a kansa, sannan kuma da fatan zai kyau da ma'ana. Nura Mustapha Waye ya ci gaba da cewa sai dai kuma ba mu sani ba ko shirin da za a yi nan gaba zai kai Izzar So karɓuwa a gurin al'umma. Wannan kuma hurumi ne na Allah, idan Allah ya ga dama sai ya ɗaga shirin da za a yi bayan shirin Izzar So ya kasance ma har ya fi shirin Izzar So karɓuwa, in kuma Allah ya ga dama sai ya kasance dukkinsa da ma'anarsa ya kasance bai karɓu ba a gurin mutane. Wannan kuma ganin damar Ubangiji ne maɗaukakin sarki. Tabbas haka al'amarin yake. Bayan wakilinmu na wannan tasha mai albarka ya bayyana mana yadda suka yi da darakta Nura Mustapha Waye, sai muka ce da shi idan sun koma wajen aiki, ma'ana idan sun koma wajen ɗaukar shirin Izzar So, to ya yi wa Umar Hashim tambaya cewa wai da gaske ne Umar Hashim shi zai kasance ɗaga mai girma Matawalle wanda ya ɓata ana ta neman sa shekara da shekaru? Inda Umar Hashim ya bayyana mana cewa shi ba bai sani ba, sai dai mu je mu samu darakta Nura Mustapha Waye mu ƙara tambayarsa. Yayin da wakilin namu bai ƙasa a gwiwa ba kuma ya ƙara koma gurin darakta Nura Mustapha Waye ya ƙara tambayarsa, inda darakta ya amsa masa da cewa a juru zuwa rafi, wata rana tulu zai fashe. Darakta Nura Mustapha Waye yana nufin a ci gaba da kallon shirin Izzar So, nan gaba za a ga komai. Inda darakta Nura Mustapha Waye ya ƙara mana da cewa shirin Izzar So ya ma kusa ƙarewa, domin muddin ɗan Alhaji Matawalle ya bayyana to shikenan shirin Izzar So ya zo ƙarshe, domin ɗan Alhaji Matawalle shine zai karkare komai a cikin shirin Izzar So. Wannan shine yadda muka yi da darakta Nura Mustapha Waye. Ku kasance da wannan tasha a koyaushe domin samun ingantattun labarai daga bakin darakta Nura Mustapha Waye.
Karima ranta ya ɓaci kuma ta shiga fushi tun bayan da ta ga Umar Hashim tare da Nana. Suna zance, sannan kuma suna farin ciki, suna dariya da juna. Kuma sannan Karima ta san cewa akwai takun saƙa tsakaninta da Nana. Kuma sannan Karima tana da yaƙini cewa Nana tana matuƙar son Umar Hashim. Wannan ne yasa Karima da ta ga Umar Hashim tare da Nana suna farin ciki suna dariya, sai ta ji wani abu a ranta da tunanin cewa Umar Hashim fa ya juya akala ne ya koma ga Nana. Tab, ana wata ga wata. Na tabbata yanzu a zuciyar Karima ta sa Umar Hashim a cikin wani layi na daban. Ma'ana yanzu tana wa Umar Hashim kallon mayaudari, domin shi da kansa ya furta mata cewa yana son ta kuma zai aure ta. Sannan daga baya kuma sai ta ji labari cewa Alhaji Matawalle ya ba shi auren Hajiya Nafisa. To yanzu kuma kwatsam sai ta ga Umar Hashim tare da Nana suna zance inda suke dariya da juna. Inda abin ya ɓata mata rai, sai ta gayyato MD, sannan kuma ta yadda cewa ta amince da ƙudurin MD, inda ta bayyana masa cewa tana neman alfarma guda ɗaya. Alfarmar kuma ita ce kawai su fito su nuna alamun kamar suna soyayya da juna, suna dariya, suna farin ciki. Wato saboda Umar Hashim ya ji wani abu a ransa, kamar yadda ita ma ta ji wani abu sannan ta gan shi tare da Nana suna zance kuma suna dariya da juna, inda suke farin ciki kamar masoya. Tab, lalle da akwai cakwakiya. Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata a wannan tasha mai albarka mun kawo muku cewa tabbas Karima tana dab da barar da garinta, inda muka ce Karima ta kasance za ta aikata wani abu ne wanda zai sa Umar Hashim ya daina santa kuma ya dawo ya auri Nana. Inda muka bayyana muku cewa a fa ƙarshen wannan shiri Umar Hashim fa zai auri Nana ne ba Karima ba, sannan kuma ba zai auri Hajiya Nafisa ba. Dukkaninsu wa'annan 'yan mata guda biyu, wato Karima da Hajiya Nafisa, Umar Hashim ba zai taɓa auren su ba. A ƙarshen wannan shiri Umar Hashim zai auri Nana ne, duba da yanda Nana take son shi tsakani da Allah. Ta yanda muka fahimci haka shine Nana ta yi ƙoƙari ta fahimtar da Baɗe Yaji cewa Umar Hashim fa bai laifi ba, sannan kuma ta wanke shi tas da soso da sabulu a gurin Baɗe Yaji, yayin da Baɗe Yaji ya yarda da ita, kuma shi ma ya zo ya yi ƙoƙarin wanke Umar Hashim a gurin sauran ma'aikata, amma sai dai kashi abin ya ci tira. Wannan shine dalilin da ya sa muka bayyana muku cewa Umar Hashim fa zai auri Nana ne ba Karima ba, sannan kuma ba Hajiya Nafisa ba. Tab, lalle a shirin Izzar So kashi na 52 lalle akwai cakwakiya. Kai ba ma cakwakiya ba, za mu iya kiranta da cakwalkwalin cakwakiya. Domin a kashi na 52 ne za mu ga inda Hajiya Nafisa ta ɗauko Hajara ta kawo ta ma'aikata. Shin wai Hajiya Nafisa ta haƙura ta zub da makamanta ne? Ta karɓi Hajara a matsayin ƙanwata hannu bibbi ne ko kuma shin yaya? Domin a kashi na 51 mun ga inda Hajiya Sara ta wanke tukunyarta a gurin Matawalle. Tana ƙoƙarin nuna Matawalle cewa ita fa mutum ne kirki ce, sannan kuma tana bala'in son Hajara, domin ta fahimci cewa Alhaji Matawalle yana son Hajara sosai. Wannan ne dalilin da yasa Hajiya Sara ta umarci Hajiya Nafisa da ta tafi da Hajara babban ma'aikata, domin tana so Matawalle ya ƙara ganin mutuncinta. Ita kuma Hajiya Nafisa ba ta da wani zaɓi wanda ya wuce ta ɗauki Hajara ta sa a motarta, sannan ta tuƙa ta kuma ta kai ta babbar ma'aikata. Hakan ne kuma ta faru, inda Hajiya Nafisa ta ɗauki Hajara ta sa a motarta, har ma sai da Hajara ta shiga baya. Sai Hajiya Nafisa ta fito ta ce ta koma gaba. Ita ma dai Hajiya Nafisa tana so ta nuna wa Matawalle cewa tana bala'in son ƙanwarta wato Hajara, domin sun fahimci cewa Alhaji Matawalle yana bala'in santa. Saboda haka ba su da wani zaɓi da ya wuce su nuna mata soyayya, musamman a gaban Alhaji Matawalle, domin suna so matsayinsu ya ƙaru a gurin Alhaji Matawalle. Tab, lalle akwai kallo ranar da Alhaji Matawalle zai gano makircin waɗannan matan guda biyu, wato Hajiya Sara mara kirki da kuma Hajiya Nafisa mai izza. Dukkanin wanda yake kallon shirin Izzar So yana so ya ga Hajiya Sara a cikin baƙin ciki da ƙunci. To hakan ne ya faru a kashi na 51 wannan muka kalla, inda muka ga yanda Hajiya Sara ta kasance a cikin ƙunci da baƙin ciki, yayin da ta kasance tana huhuro hanci tana gwala wannan manyan idanuwan nata masu ban tsoro. Menene ya janyo mata wannan ƙunci da baƙin ciki? Ba komai ba ne ya sa mata wannan ƙunci da baƙin ciki, sai dan ta tambaya an ce mata Alhaji Matawalle yana gurin baƙi. Daga nan ranta ya ɓaci, ta ringa huro hanci tana gwala manyan idanuwan nan nata masu kama da na aljanu. Ashe baƙin cikin nata ma bai ƙare ba, ta yi tsammani za ta ga Alhaji Matawalle ya fito shi kaɗai, sai dai kuma kashi ba shi kaɗai ya fito ba, sai ta ga ya fito tare da tsohuwar matarsa, mahaifiyar 'ya'yansa guda biyu, wato Hajara da babban ɗan Alhaji Matawalle wanda ya ɓata. Kun ba su fito haka ba, sun fito ne suna dariya, suna farin ciki da juna, suna nishaɗi sosai, kai ka ce mata da miji ne. To daga nan ne wani ƙahon baƙin ciki ya fito wa Hajiya Sara a wuya, inda ranta ya yi matuƙar ɓaci da ganin wannan abin baƙin ciki a gare ta, inda ya kasance mu kuma abin farin ciki ne a gare mu.
Tabbas in dai ana haka a jiru zuwa rafi, wata rana Alhaji Matawalle zai mai da tsohuwar matarsa Babar Hajara, sannan kuma mahaifiyar babban ɗansa wanda ya ɓata, wanda kuma zai bayyana nan ba daɗewa ba insha Allahu a cikin shirin Izzar So. Shin masu kallo, kuna ganin ko cewa MD zai iya auren Karima? Idan amsar ta kasance a'a, to menene makomar Karima a cikin shirin Izzar So? Domin Karima ta kasance ɗaya daga cikin masu gaskiya a cikin shirin Izzar So. To kuma shin mutumin da ya riƙe gaskiya, ya riƙe san Allah da Annabi kuma zai taɓe? Gaskiya idan muka duba wannan al'amarin, za mu iya cewa ba a wa Karima adalci ba a cikin wannan shirin na Izzar So, domin Karima ta kasance mace mai gaskiya, mai son Allah da Annabi, wacce ta kasance tana goyon bayan Umar Hashim a ko'ina. Sannan kuma Karima ta kasance tana jan tawaga ta masu gaskiya bayan Umar Hashim. Ni dai a matsayina na mai sharhi a wannan shiri na Izzar So, sannan kuma makallacin wannan shiri mai albarka, gaskiya idan Karima ta yi mummunan ƙarshe a shirin Izzar So, to gaskiya ba a yi mata adalci ba. Ni dai a nawa ra'ayin, idan ana so shirin Izzar So ya burge ni fiye da haka, ya auri mata biyu a lokaci ɗaya, wato Karima da Nana, yayin da nake so Karima da Nana su haɗa kansu su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Wakilinmu na wannan tasha mai albarka, wanda ya kasance ɗaya daga cikin jaruman shirin Izzar So, ma'ana ya kasance shi ma ana haska shi a shirin Izzar So, ya tuntuɓi Umar Hashim da wannan magana, inda Umar Hashim ya ce ba shi za a faɗawa ba, a je a faɗawa darakta, wato Nura Mustapha Waye. Amsar da darakta Nura Mustapha Waye ya bamu akan wannan batu ita ce: Darakta Nura Mustapha Waye ya bayyana wa wakilinmu cewa tabbas Karima ba za ta yi mummunan ƙarshe ba a wannan shiri mai albarka ba, saboda ta kasance mutunci mai san Allah da Annabi, sannan kuma ta kasance ɗaya daga cikin mutanen da suke son gaskiya kuma suna binta sau da ƙafa, sannan kuma ta kasance mace ce wacce take kama girmanta, ba ta hauragiya. Nura Mustapha Waye ya ƙara mana da cewa tabbas dukkan mutumin da yake da irin wannan halayya to ba zai taɓa taɓewa ba duniya da lahira. Inda Nura Mustapha Waye ya ci gaba da cewa Karima ba za ta kasance mai mummunan ƙarshe ba a shirin Izzar So, inda wakilin namu ya tambaye shi cewa to kenan Karima da Nana za su auri Umar Hashim ne a lokaci ɗaya? Sai darakta Nura Mustapha Waye ya ce wakilin namu, ku dai ci gaba da kallon wannan shiri, sannan kuma kai ka kasance a cikin wannan shiri, za ka ga me zai faru a ƙarshen wannan shiri mai albarka. Sannan kuma darakta ya bayyana wakilinmu cewa wannan shiri zai zama abin alfahari a ƙasar Hausa, musamman a ƙarshen sa. Sannan darakta ya ci gaba da faɗa wakilin namu cewa.